Assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na yi alƙawari cewa zan kawo bidiyo na yadda za ku cire kuɗaɗen ku, wato a Swagbucks. Wato na yi alƙawari zan yi part 3 kenan. Na yi alƙawari zan yi part 3 yadda za ku withdrawing ɗin kuɗaɗen ku, wato idan kun je kun yi task ɗinku ko kun yi survey ɗinku, kun gama yin komai, yadda za ku zo ku yi withdrawing ɗin kuɗaɗen ku. To kafin wannan, gaskiya idan kuna son ku yi withdrawing ɗin kuɗaɗen ku a cikin wannan, to kuna buƙatar a ce kuna da account ɗin PayPal account, wanda tuni na yi irin wannan bidiyo na PayPal account, yadda ake buɗe PayPal account, wato account dollars ne wanda ake amfani da shi wajen online business. To yana da matuƙar sauƙi gaskiya. Na yi bayani sosai, na yi bidiyo a cikin channel ɗin nan tamu ta Arewa Money Tips. Ka je ka neme shi ka kalla, za ka ga yadda ake buɗewa. Sai ka zo ka yi linking ɗinsa da wannan. To kamar yadda kuke gani a features ɗin nan na ƙasan nan, ga inda wani guri na gashi nan an sa home, akwai games, akwai surveys, akwai deals, akwai more. To mu za mu zo mu taɓa more ne. Idan muka taɓa more ɗin nan, gashi nan ya kawo me ya kawo kamar profile, ya kawo kamar wajen da za mu shiga profile ɗin mu. To za mu yi ƙasa ne, ga wani guri nan an sa setting, kamar yadda kuke gani, gashi nan setting. Za mu zo mu clicking na setting. Gashi mun taɓa setting. To gashi nan mun taɓa setting. To wannan shine ainihin profile ɗin na duk wanda ya je buɗe wannan account na Swagbucks, zai je zai ga profile ɗinsa kamar haka, ya kasance kamar haka. Gashi nan za ka ga full name ɗinka, ga Gmail ɗinka, ga language ɗinka, ga sai address. Za ka zo ka editing address idan baka sa address ɗinka ba. Ka tabbata ka sa address ɗin. Ka zo za ka taɓa address ɗin ka editing ɗinsa. Ga wannan ɗan pencil nan, shi za ka taɓa. In ka taɓa shi zai kai ka, gashi nan za ka yi adding, ka sa address, ka sa postcode ɗin nan, ka sa city, ka mai state, shikenan ka gama. To still sai ka taho ƙasa, gashi nan an ce linking account. Gashi nan "Link your PayPal account to turn your Swagbucks into the cash." Gashi nan sai ka zo nan wannan PayPal account ɗin, sai ka zo ka ɗauke linking ɗinsa. Na koya kamar yadda na gaya muku, na yi tutorial akan yadda za ka je ka buɗe PayPal account, yana cikin channel ɗinmu. Ka je ka neme shi, za ka ga yadda ake buɗe PayPal account. Yana da matuƙar amfani da kusan online business gaskiya da shi ake amfani. Shine za ka iya karɓar dala, kowane irin kuɗi a duniya ta cikin wannan account ɗin, kuma ka sauke su a naira a Najeriya. Shine a taƙaice. In ka zo nan, gashi nan linking account, ka taɓa linking account, gashi nan, gashi mun taɓa linking account. Gashi nan verifying account, gashi nan for security and kaza. Sai mu za su yi sending. In na danna nan za mu yi sending na code. To idan aka yi sending na code, za su turo mana code. Idan suka turo mana code, to sai mu sa code ɗin nan. Muna sa code ɗin nan, sai mu ɗauki Gmail ɗinmu, wato Gmail ɗinmu da muke receiving money. Wato shi PayPal account ana amfani da shi, ana amfani da Gmail ne wajen requesting money, wato kai receiving money. To sai ka zo kai linking ɗinsa da Gmail ɗinka, ko kuma akwai preference ID reference da PayPal account suke bayarwa, shi ma za ka iya ɗauka ka zo kai linking ɗinsa da shi. Shikenan ka yi linking. To in ka gama survey ɗinka, za ka iya withdrawing ɗinsa directly through PayPal account ɗinka, babu wahala. To shine a dai a taƙaice, wannan shine hanyar da za ka bi ka cire kuɗaɗenka. Gashi kamar yadda kuke gani, bari mu gwada linking ɗinsa, duk da dai already ba ma son mun yi, amma zan muku example ne, misali. Gashi nan sun tura mana code zuwa Gmail ɗinmu. Ka gashi na har code ɗinmu ma ya fito. Bari na yi copy na, gashi nan 6h, sorry, gashi nan 6h446h, 6h446h. See, gashi nan "Thank you, your account has been verified." Gashi nan "Thank you, your account has been verified, continue." Sai mai clicking continue. You see, gashi nan sun ce ma "Connect to PayPal to link your account with PayPal." Gashi, bari mu danna. So nake na kawo ku daidai requirement ɗin abubuwan da za ku sa. You see, like this, gashi nan. To abin da za ku yi a nan, sai ka ɗauko Gmail ɗinka ko Gmail ɗinka ko kuma mobile phone number ɗinka, Gmail ko mobile phone number ɗinka sai ka sa. Idan ka sa Gmail ko mobile phone number ɗinka, kana sawa zai wuce. Idan ya wuce, zai ce ka sa in passkey kake amfani da shi, za ka sa thumbprint ɗinka ne. In kuma password kake amfani da shi, sai ka sa password ɗinka. Kana sa password ɗinka, shikenan, ka yi linking ɗinsa. Wannan shine a taƙaice, babu wani wahala. Kurin Gmail za ka sa ko phone number da ka buɗe wannan account naka na PayPal account, Gmail ɗinka ko phone number kana sa shi kenan, za su turo ma password, sai ka ƙara sa. Kana sawa za su ce sa password ɗinka na PayPal account ɗin, sai ka sa, shi kenan, ka gama, ka yi linking ɗinsa already. Kuɗin ka su dinga sauka cikin PayPal account. Daga nan ka mayar da su naira, ka sauke kuɗaɗen ka zuwa duk account ɗin da kake so na Najeriya. Idan wannan ne karonka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Arewa Money Tips, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like, mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora.